أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tambayoyi. Malam, ko za mu iya ajiye azumi saboda za mu shiga jeji neman dabbobinmu da suka ɓata? Tabbas, inda za ku shiga jeji a kun zama matafiya. Kun shiga jeji a kun bar gari, sai ku ba hukuncin kanku matafiya wanda suka tafi neman dabbobinsu da suka ɓace. Tafiya neman dabbobinku da suka ɓace ko ba laifi ba ne, domin neman dukiyarka ce, kuma sannan gashi ka shiga daji ka zama matafiyi. Saboda haka wannan zai iya sa ka ajiye azumi, saboda ba wai don neman dabba ɗin ba, a'a, saboda ka zama matafiyi a cikin jejika, ko baka san lokacin da zaka dawo ba, ko baka san a ina zaka samu dabbar ba. Malam, ko mu mata za mu iya amfani da giya mu shafa a kanmu don gyaran gashi? Giya asalinta haramun ce, shanta da ta'amuli da ita. Fajtani buhu, an hana kasuwancin giya. Giya ma da aka tashi sai da aka tsinewa abu 10 akan giya. Ni da iya sani na ban ga wani abu guda ɗaya da aka tsinewa abu 10 da suka raɓe shi ba sai giya. Kaga aka tsinewa giya ita kan kanta, aka tsinewa mai shanta, aka tsinewa mai sai da ita, aka tsinewa ɗan dakonta. A kori kurar da aka sako giya ma an tsine mata albarka, kwalban ma an tsine mata albarka, shi kansa teburin da ake ɗora giya tsinanne ne, kwalbar da aka zubo giya ma, ofanar da aka buɗe giya ita ma tsinanniya ce. To ai kaga giya ba abin wasa ba ne. Ku yanzu ku rasa a duniya abin da zai ƙara muku gashi sai giya. Haba, abubuwa suna nan da yawa da suke haɓaka gashi, gashi ya yawa, gashi ya laushi, gashi ya kyau, ba giya ba. Kaji wani ya ce ma ga akwai sinadarai da yawa ma, ku zo ku biya shi zai muku bayanin su. Saboda haka giya tunda an ce a batta, idan kuna siyan giya kuna zuba aka kun ga za a dinga sai da giya kenan. Kun ba wa kamfanin giyan lasisi su ci gaba da yi muku giya. Kuma in za a aje giya kusa ana zuba ta akan nan, wani yaro ya iya zagayowa ya sha. Kun ga abin da Allah ya ce fajitani buhu, ai kamata a ce ba giya ma a cikin musulmi gaba ɗaya. Mu daina tunanin ma cewa giya za ta yi mana wani amfani wajen gyaran gashi. Duk abin da Allah ya haramta mai watsi da shi. In aka ci gaba da bincike za a gano abubuwa na halal waɗanda za a shafawa gashin yayi kyau, yayi yawa, yayi laushi, ku burge masu gidajenku ba tare da an yi amfani da giya ba. Mijina ya biya min umara saboda zai ƙara aure. Masha Allahu rabbul alamin. To da na je sai na roƙi Allah ya watsa aure, kuma sai auren ya watse.
Subhanallah.
Ko na zalunce shi? To, hajiya
Ta yi butulci dai kam.
Ta yi laifi? Ba ta yi laifi ba ko? Ai duk mace ba ta son a mata kishiya. Shi ma ai kamata ya sai an yi kishiyar.
Yawwa, sai
Ya kamata ka tura ta umara. Amma za ka wa mace kishiya ka ba ta lasisi ta je maka? Za ka yi mata kishiya ka ba ta lasisin zuwa maka? Ai ka san ɗawafinta gaba ɗaya kan kishiyar nan zai ƙare. To da kai ka jawo, ita ba ta yi laifin komai ba. Mace tana da iko ta roƙi Allah ka ai mata kishiya, amma an yi sai ta karɓa. Inda kishiya ba a son kishi, wa za ta ce a mata kishiya kuwa? Yau saboda haka kai ka jawo. Ni a guri na ba ta yi laifi ba, tunda ba ta son kishiya dole ta je ta roƙi Allah, Allah ka ai kishiya. Ta roƙi Allah ka ai kishiya. Da kamata ku tafi tare, kana Allah ka ban dama mata kishiya, ta kuma tana Allah Kakka ba shi dama ya mai kishiya. In Allah ya roƙi naka, ya karɓi naka roƙon, sai a yi mata kishiya. In ya karɓi nata roƙon, sai magana ta watse. Naka hajiya, ni kin burge ni wallahi. Kai kuma gaba ka ƙara. Ai sai an yi kishiyar tukunna ta shigo ɗaki ta zauna, sannan sai ka kawo mata kayan danna ƙirji, ka ce kuma insha Allahu bayan wannan ma akwai shirye-shirye na zaki je aikin haji ko zaki je umara. Ko ba haka ba? Baka nemi shawara ba a karama kalla. Malam, da wani lokaci ne a cikin dare Allah ya fi amsa addu'a, kuma da wani irin sunaye ne ya kamata in kira Allah? Daidai ƙarshe-ƙarshen nan, da kamar uku uku zuwa huɗu zuwa biyar zuwa keto alfijir, wannan lokacin da Allah ta'ala yake cewa ina masu roƙo in ba su, ina masu wato neman gafara in musu, ina masu buƙata in biya musu. A wannan lokacin ne ake so ka yawaita addu'a, ka yawaita istighfari, ka gaya wa Allah bukatu. Kuma da za ka haddace addu'an nan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ji wani sahabi yana yi: Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd, la ilaha illa antal mannan, ya badi as-samawati wal ard, ya dhal jalal wal ikram, ya hayyu ya qayyum. ولو نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Annabi alaihi salatu wassalam ya ji wani sahabi yana karanta wannan, ya ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ka kira Allah da sunan da in an kira shi da shi yana amsawa, ka kira Allah da sunan da in an nemi buƙata yana biya. To ka riƙe waɗannan sunayen na Allah da duk abin da ka shina na addu'o'in Qur'ani da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan a cikin addu'a min kitabu was sunna. Ya kawo nau'in addu'a daga Qur'ani da hadisi sama da 100, wanda in ka ɗauki wannan kai ta karantawa za ka ga a ciki za ka dace in Allah ya yarda. Kuma ka haɗa da salatin Annabi, ka haɗa da istighfari, kuma ka haɗa da roƙa ma iyayenka. Allah ya ba mu dacewa. 30,000 daga Hajiya Fatima Ibrahim Korgana, ko Korgana, a ba marayu zakka. To Hajiya Fatima, saƙonki ya iso, za a saka asusun marayu. Allah ya saka miki da alheri, Allah ya biya miki dukkan bukatunki na alheri. 2,000 daga wani bawan Allah, ya ce aman addu'a a wajen aiki ina da makiya. To Allah ya shiryar da makiyanka, Allah kuma ya baka nasara a cikin aikinka, ka tsaya ka riƙe gaskiya da amana, ka ci gaba da wannan sadakar, makiya ba za su yi nasara a kanka ba. 500 daga wata baiwa Allah, Allah ya ji kan mahaifanta ya bata miji na gari. To Allah ya ji kan mahaifanki, Allah kuma ya baki miji na gari. Addu'o'i, akwai masu buƙatar neman aiki, neman jari, tana da ciki shekara 3 ba haihu ba. Ina je asibiti mana. Indai an tabbatar shekararsa 3 bai fito ba, ya kamata a je a fito da shi. Rashin lafiya, batan yaro wata 3, Allah ya sa a gan shi. Zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, Allah kawo mana lafiya da zaman lafiya. Fitintunu Allah ya kawo mana da su. Allah ya haɗa kan musulmi akan tafarki na gaskiya. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.